Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mun ƙara dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muka sa masa suna Malamai da 'yan Siyasa. To waɗannan malamai, abin da yasa muna ta daɗa gaya muku, a dole ne duk inda aka ce wata harƙalla da ake so a tafi da ita a ƙa'idance ko a ilimce, dole sai an nemo masanin Allah. Shi kuwa malami, duk inda ka ji ya ansa sunansa, to dole ne za ka zamanto da shi, zai zamanto shi ne masanin Allah. Kamar yadda Allah da kansa da ya tashi magana cikin bayinsa ya ce, summa awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah zalika huwal fadlul kabir. To saboda haka wannan abubuwa da kuke ji da gani, dukkanin inda kuka ga malami, to mutum ne wanda yake haƙiƙa ne masanin Allah ne. Kuma idan ba shi ba, to ba wai mulki ba, ko menene za a yi, to wai wannan malamin shine, su ne waɗanda suke Allah ya yabe su, ya ce daga cikinsu akwai azzalimai. To kakka ce ha ai malaman ma wasu duk azzalimai ne. To ai Allah ya fi ka sani, amma ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, daga cikin su kuma akwai masu addu'a suna neman yarda Allah kuma suna neman Allah ya yarda da su. Kuma amma daga ƙarshen ayan sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. To kaga wannan, inda kai mutum ne wanda yake kana da natsuwa, in kai tambishi akan wannan aya, ya kamata kowa na duniya ma ya dage ya zama malami, tunda Allah da kansa ya ce daga cikinsu akwai masu azzalunci, daga cikinsu akwai masu ƙarya, daga cikinsu kuma akwai waɗanna kamar yadda ayat ta faɗa, zalika huwal fadlul kabir, suna cikin falalar Ubangiji mai girma. To tunda haka ne, kaga su ne ƙashin bayan al'umma kamar yadda kowa yake faɗa. To sai kuma suka saki wasu abubuwa da ya dace su sa mutanen nan a kai, domin lokacin da mota ta cika da fasinja ake so a tafi da wannan motan, to fa duk karatunka, duk yadda ka kai da wani ilimi naka, in ka riga ka hau wannan mota, sai da al'umma suke a cikin mutane, su ne suke gyara kwakwalen mutane. Kamar yanzu wani guri wata aya take cewa alladina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tadma'innul qulubu. Ita zuciya tana yin datti, amma da menene ake wanke ta? Da ambatan Allah. Bi zikrillahi tadma'innul qulub. To saboda haka duk wanda zuciyar shi ya ji tsatsa, ko ya ji rashin yarda da Allah, ko ya ji rashin son manzon Allah, ko ya ji rashin son iyalan gidan manzon Allah, Ahlul Baiti, ko wasu manyan bayan Allah, to lalle ya binciki zuciyarsa, domin ita zuciya tsarkakakkiya Allah yana hana ta faɗa da kowa. Za ka ga ai kowa na Allah ne, to me kai ka faɗa da shi? To saboda haka ita kuma matsalan siyasa, sun manta Allah ya ba su ne su zama jagororin mutane, saboda su tafi da tsarin kowace ƙasa akan yadda kowanne mutum za a fitar mai da haƙƙinsa da Allah ya bashi a wannan ƙasa. To yanzu ba wai ta fitar da haƙƙin ake ba, yanzu mutane mutuwa suke saboda yunwa, ga kashe-kashe, ga kidnapping, ga abubuwa na zalunci, ga sace-sace. Wannan gwamnati, akwai wani shugaban ƙasa da ya ce idan fitina ta taso ta yi 24 hours gwamnati ba ta maganin wannan matsalar ba, to akwai sa hannunta a ciki. To babu mamaki za mu iya shaidawa, domin wani gwamnati da ta sauka haka kawai idan ta sha abincinta, ta ci abincinta, ta ƙoye, ta zo ta zauna ta ce ta san masu yi. To an san masu yi, gwamnati za ta ce ta san masu yi, amma kuma ta kasa kawo ƙarshen abin. To ba mamaki ko akwai sa hannun nata ne, kamar yadda wancan shugaban ƙasar na baya bayani, ko kuma a'a akwai dai ungulu da kan zabuwa. Idan akwai wasu manyan mutane su suka ɗaure wa abin nan gindi, idan dai mulkin nan ana yin shi dan Allah ne, ya kamata a fito a nuna wa mutane ga masu yin abin nan. Idan za su bari su bari, idan ba za su bari ba kuma, to mutane su san ga masu yi musu, ba gwamnati ba ce, domin kowa ya daina ɗaukar alhakin wannan gwamnati. Don saboda haka akwai sauran ƙalubale gaban ku, sai ku fito ku gaya wa mutane su waye suka ɗaure mu waɗannan 'yan ta'adda gindi, suka ba su goyon baya sama da tsawon shekara 10 ana niƙe mutane kamar yadda ake niƙe masara a inji. Don haka da malamai waɗanda suke da haƙƙi su faɗa a dakata suka ƙi, da su shugabannin da suke kan waɗannan kujeru suka ƙi su bi, to Allah ba zai ƙyale su ba. Inna baɗasha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud. Saboda haka Allah baya wasa da mutane. Idan ka manta, na manta, kowa ya manta, wa ma kana rabbuka nasiya. Ko so ɗaya, ko so ɗaya ka je ka aikata wani abu, wa ma kana rabbuka nasiya, Allah ba zai manta da wannan abun ba. Don haka mutane si taka tsantsan, su daina shiga hanyar Ubangiji. Allah baya saurara wa mutane. Kamar yadda gwamnati Ba abin da yake damunta. Yanzu duk wannan kashe-kashen da ake, da wata ƙungiya ce ta taso ta ce za ta niƙe gwamnatin Najeriya, da yanzu ko ina hankali ya tashi, da yanzu an dakatar da kowace irin ƙungiya ce. Amma yanzu tunda ba gwamnatin ake kashewa ba, ana kashe wasu mutane ne a cikin ta, kaga sun yi ko oho da su da masu goya musu baya. To Allah ya san ku, Allah ya san sunan ku, Allah ya san gidajen ku, Allah ya san dukkanin wani motsi da kuke. Allah ba zai bar haƙin wani akan wani ba, sai Allah ya saka waɗannan mutane da kuka bari ake zalunta su. Za ku je mu.